Jam'iyyar adawa ta soki gwamnati kan yafewa tubabbun 'yan ta'adda. Kotun Ƙoli ta ɗage sauraron shari'ar masarautar Kano. Daga ƙetare, Fafaroma Leo na ci gaba da ziyararsa a ƙasashen Afirka. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Mai sauraro, Assalamu alaikum, kana tare da News Live Radio and TV a wannan rana ta Litinin 2 ga watan Zulƙida na shekara ta 1447 bayan hijira, daidai da 20 ga watan Afrilun shekarar 2026 miladiya. Sunana Abba Aliyu ɗauke da cikakkun labaran. Jam'iyyar adawa ta ADC ta soki gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu kan shirin dawo da tubabbun 'yan ta'adda cikin al'umma, inda ta ce hakan na nuna raunin gwamnati. Cikin wata sanarwa da kakakin jam'iyyar ya fitar, Bolaji Abdullahi, ya soki salon da ake kiran 'yan ta'adda da sunan 'yan uwa ko kuma ɓata gari ko masu neman tuba. Jam'iyyar ta ce ɗaukar 'yan ta'adda a matsayin 'yan uwa tare da shirin mai da su cikin al'umma babbar barazana ce ga tsaron ƙasa. Haka kuma ya nuna cewa gwamnatin Tinubu ba ta fahimci haɗarin da ke tattare da ayyukan 'yan ta'adda ba. A nan kuma, ƙungiyar mahauta ta jihar Legas ta damu kan yadda farashin saniya ya tashi zuwa naira miliyan 2.5 daga naira miliyan 1.700 a shekarar da ta gabata. Jigo a ƙungiyar, Alhaji Bamidele Kazeem, ya bayyana cewa rashin tsaro da tsadar sufuri ne suka haddasa wannan tsadar, inda ya bayyana cewa a halin yanzu saniya ɗaya ta fi motar da ya saya a shekarar 2020 tsada. A cewarsa, wannan koken da suka iya na shekarar da ya gabata ne, a inda ya kwatanta da abin da ke faruwa a halin yanzu. A nan kuma, rundunar 'yan sandan jihar Benue ta yi nasarar ceto ɗalibai da aka sace a kan hanyarsu ta zuwa zana jarrabawar shiga makarantar gaba da sakandare. Kwamishinan 'yan sanda na jihar, Ifeanyi Emeri, ya bayyana hakan yayin gabatar da waɗanda aka ceto ga gwamnan jihar Hyacinth Alia a fadar gwamnatin da ke Makurdi. Kwamishinan ya tabbatar da cewa ɗaliban da sauran mutane da aka ceto suna cikin ƙoshin lafiya, ya kuma ƙara da cewa an yi nasarar cafke mutum bakwai da ake zargi. Rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta cafke wani fasto mai shekaru 37, Isonye Iziya, bisa zargin lalata da yarinya 'yar shekara 16. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, SP Rahman Nelson ne ya bayyana cewa faston ya yaudari dangin yarinyar ne da cewa tana buƙatar wankan tsarki a kogi don fitar da aljanu. Maimakon haka sai kai ta wani otal inda ya keta mata haddi tare da yi mata barazanar kisa. Wanda ake zargi ya amsa laifinsa, yayin da kwamishinan 'yan sandan jihar CP Shatima Jauro ya ba da umarnin zurfafa bincike tare da gargaɗin iyaye su kiyaye malaman bogi. Kuna sauraron labarai ne daga News Live Radio and TV. Kuna da damar bibiyar mu a shafinmu na Facebook kan News Live Radio and TV da kuma YouTube akan News Live Radio and TV. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Kotun Ƙolin ƙasar nan ta saka ranar 19 ga watan Afrilun shekarar 2027 domin ci gaba da shari'ar masarautar Kano. Hakan na cikin wata sanarwa da shafin kafar Premier Radio ya fitar. Kotun ta sanya ranar ne domin saurare tare da karɓar martanin waɗanda ake shari'ar, wanda Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi ya shigar a gabanta. Mai ƙarar yana ƙalubalantar hana shi damar da doka ta bashi a matsayin na babban ɗan majalisar sarki wanda majalisar dokokin Kano ta yi ta hanyar sauya dokar masarautar. Daga ƙetare, aƙalla mutane 20 ne suka rasa rayukansu yayin da wasu shida suka jikkata sakamakon wata mummunar gobara da ta tashi a wani kamfanin sarrafa ƙarafa a jihar Tamil Nadu da ke kudancin ƙasar Indiya. Kafofin yaɗa labarai na ƙasar sun bayyana cewa an riƙa jiyo ƙarar fashewar abubuwa daga nesa, yayin da jami'an tsaro suka ce har yanzu ba a san musabbabin tashin gobarar ba. Masana sun danganta yawan tashin gobara a masana'antun ƙasar da rashin bin dokoki da kayan kiyaye afkuwar haɗari. A nan kuma, Fafaroma Leo na 14 na ci gaba da rangadi kwana 10 a nahiyar Afirka, inda ya isa ƙasar Angola a ranar Asabar. Fafaroma ya gana da shugaban João Lourenço a fadar gwamnati, yayin da dubban mabiya addinin Katolika suka fito domin yin maraba da shi. A yayin wannan ziyara da ta ratsa kilomita 18,000, Fafaroma ya yi kakkausar suka kan yaƙe-yaƙe da rashin daidaito a faɗin duniya. Bayan kammala ziyara a Angola, Fafaroma zai nufi ƙasar Equatorial Guinea domin ƙarƙare rangadin nasa, wanda ya haɗa da ziyartar Algeria da Kamaru. A fagen wasanni, Bournemouth ta shirya sayen ɗan wasan Faransa Eli Junior Kroupi mai shekaru 19, wanda Manchester United ke zawarci, an yi ƙiyasin darajarsa ta kai fam miliyan 50.
Ƙungiyoyi da dama na bibiyar ɗan wasan Tottenham da Sweden Lucas Bergvall, mai shekaru 20, ciki har da Arsenal da Chelsea. A wani ci gaban, mai ba ƙungiyar Paris St-Germain shawara kan harkokin wasanni Luis Campos ya tattauna da wakilan ɗan wasan Gabriel Martinelli, mai shekaru 24, da ɗan wasan RB Leipzig da Ivory Coast Mendy, mai shekaru 19. Da haka ne muka kawo ƙarshen labaran. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na News Live Radio and TV, sai wanda ya tattara labaran kuma tace, sunana Abba Aliyu nake cewa sai an jima.